Gari da shugaban kasa ke yi, musamman ma a wannan wata na Ramadan da ke ƙoƙarin shigowa, shugaban kasa ya amfani da wannan dama domin kai musu taimako na yadda za su gudanar da aikin, wato gudanar da azumin su cikin koshin lahiya. Bizo Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na ziyarar shugaban ƙasa.
Ba zato ba tsammani, a cikin wannan halin ne al'ummar garin Libiri da ke yankin karkarar Sabira da su da jami'an tsaron da ke wurin suka waye sahiyar Lahadi a cikin murna, farin ciki da kuma girmamawa bisa ga wannan ziyara ta bazata da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya kai musu domin jinjina ma jami'an tsaro waɗanda ba dare ba rana suke tsaye tsayin daka domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Haka zalika, shugaban ƙasa ya je ne domin ƙarfafa gwiwar al'ummar garin na Libiri, waɗanda kamar yadda kuka sani, a sakamakon harin da 'yan ta'adda suka kai ma garin a ranar 11 ga watan Disamba na shekara ta 2024 da ta gabata, 'yan garin da dama suka bar wannan gari. Amma bisa ga oda ta shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, ilahirin al'ummar wannan gari na Libiri sun dawo a cikin garinsu saboda an tabbatar musu da matakan tsaro da kuma tsari na musamman. Bugu da ƙari, shugaban ƙasa ya sa an tayar da motoci na OPVN shaƙe da abinci, shinkafa, sukari da sauran kayayyakin masarufi domin tallafa ma al'ummar garin na Libiri. Shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani da kanshi ne ya soma rarraba wannan taimako zuwa ga wannan al'umma ta garin Libiri. Daga nasu ɓangare, al'ummar garin na Libiri cikin farin ciki da murna matuƙa sun kai gaisuwa ta musamman da jinjina da kuma alasan barka ga shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, wanda bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ji kukansu, ya tausaya musu, kuma ya ɗauki matakai domin tabbatar musu da cikakken tsaro da zaman lafiya a yankin nasu. Wasu daga cikinsu sun yi amfani da waɗannan kalamai domin yi masa godiya.
Da zaka yi wurin ga ya ɗaga mu, Ubangiji Allah ɗaga darajar shi sama, Ubangiji Allah kare shi, ya kare yan uwan musulmi, Allah tsare mu, tsare yan Allah ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu, Allah ba mu kwanciyar hankali a cikin garuruwan mu, Allah ba mu kwanciyar hankali a cikin gidajen mu. Allah taimake mu da taimakon sai mu tsari sai mu da kariya.
Mu sanar da ku cewa dai a wannan ziyara ta bazata, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani yana tare da rikiyar ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, General Salifu Modi, da sauran mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa waɗanda suka dafa masa baya. Wannan yana ƙara tabbatar ma duniya cewa shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya shaƙa a zuciyar shi cewa da taimakon talakawan Nijar, al'ummar Nijar kakab baki ɗaya shine babban gurinsa, kuma shine tsarin da ya zo da shi domin ceton Nijar da kuma ƙoƙarin gina Nijar sabuwa akan mafificin tafarki.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da wannan rahoto. Gaba dai gaba dai, shugaban kasa Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman, da fata Allah zai kama ma ƙasar Nijar da kwanciyar hankali mai dorewa. Har yanzu dangane da ajandar shugaban ƙasa, inda a ranar jiya Asabar ne Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman ya jagoranci zama na majalisar ministoci. Yayi wannan zaman, muhimman kudurka ne aka zartar na gudanar da ayyuka na gari a wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Har yanzu Bizo Abubakar ya fassara mana wannan zaman a cikin wannan rahoto.
Da farkon wannan taron majalisar ministocin, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya buƙaci gwamnati ta mai da hankali sosai wajen wayar da kan al'umma dangance da kyawawan tabi'u da suka shahi taimakekeniya da ƙamnar juna da kuma dafa ma juna. Hasali ma, a ja hankalin 'yan kasuwa akan yadda ya kamata su sassauta farashin kayayyakin masarufi a albarkacin wannan wata na Ramadana mai zuwa. Shugaban ƙasa ya ce yana da kyau a ce 'yan kasuwa sun kawo tasu gudunmuwa wajen sassauta farashin kayayyakin. Haka zalika, al'umma daga nasu ɓangare kowane ya sassauta zuciyarsa, a gyara zama na tare, sannan a taimaki juna, a kama juna domin a ci alfarmar wannan wata na Ramadana, sannan kuma a rayu cikin aminci a duk faɗin ƙasa. Daga ɓangaren gwamnati, shugaban ƙasa ya ce gwamnatin ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta ci gaba da iya ƙoƙarin da take yi domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a duk faɗin ƙasa. Haka zalika, gwamnati za ta iya ƙoƙarinta domin yin sintiri da kuma rikiyar motocin nan na cimaka da sauran kayayyakin masarufi waɗanda ke shigowa Nijar, saboda ba da dama ga 'yan kasuwa su shigo da kayansu a cikin aminci kuma a sauƙaƙe. To don haka shugaban ƙasa ya kira su da su ma su dibi talakawa da idon rahama, su sassauta farashin kayayyakin.
Sannan 'yan ƙasa su dukufa wajen ci gaba da addu'o'i da alkunuti da kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zama da ƙasar nan tamu ta Nijar lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan Ramadan ya kasance daga gare shi ƙasar mu Nijar ta samu buɗi, buɗi mai yawa, yalwa ta arziki da wadata, ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Haka zalika ƙasar Nijar ya kasance ta zamo farin wata shakallo a sahun ƙasashen duniya. Shugaban ƙasa ya ce taron majalisar ministocin dole ne ya mai da hankali sosai wajen waɗannan ayyuka na wayar da kan al'umma baki ɗaya, hasali ma 'yan kasuwa, saboda a samu sauƙi a duk faɗin ƙasa. Bugu da ƙari, taron majalisar ministocin ya jinjina ma jami'an tsaron ƙasar nan baki ɗaya a game da ƙoƙarin da suke yi dare da rana saboda tabbatar da zaman lafiyar al'umma da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasa. A fuskar ofishin ministan arzikin ma'adanai, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarwarin dokoki guda biyu. Ta farko ta ba da dama ga kamfanin nan mai suna Inwajo da ya soma haƙo da arzikin ƙarhen jangaci a cikin karkarar Tabelot da kuma Dabaga da ke cikin gundumar Tchirozérine, jihar Agades. Shi dai wannan kamfani zai ba da dama wajen samar ma matasa kusan 300 aiki. Haka zalika zai haƙo da wannan arziki na ƙarhen jangaci kimanin ton 2,700 a kowace shekara tsawon shekaru 10 masu zuwa. Sannan shawarar doka ta biyu ta ba da dama ga kamfanin nan mai suna Moradi shi ma da ya haƙo da arzikin ƙarhen uranium a yankin karkarar Danet da ke cikin gundumar Arlit, jihar Agades. Shi kuma wannan kamfanin a albarkacinsa matasa kusan kimanin 94 ne za su.